Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da sake haɗuwa da mu a wannan channel tamu da muke kawo muku magunguna da sirrika iri-iri domin taimakawa al'umma. A wannan sirri, kamar yadda kuke ganin sa, za mu yi muku bayanin sa daki-daki. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyul karim. ‘Yan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan sirri, kamar yadda kuke ganin sa, ga wanda ya kasance yana cikin rauni na ɓangaren mazakuta, wannan magani ne na ƙarfin maza. Idan kai wannan sirri, za ka samu ƙarfi a jikinka kuma za ka gamsar da iyalinka, domin wannan an gwada shi an samu biyan buƙata. To wannan idan ka yi shi, za ka kasance cikin ƙarfi a koda yaushe, kuma yana magani na ƙara tsawon gaba, yana kuma duk wata irin matsala ta rauni ga wanda mazakutarsa ta kasance tana ƙanƙancewa. To idan aka haɗa wannan magani, za ta kasance ta yi ƙarfi sosai da kauri da ƙara tsayi, domin wannan an gwada wannan fa'ida an samu biyan buƙata. Saboda haka ga bayanin yadda wannan magani yake. Da farko dai za ka samo karas. Idan ka samo karas, idan ka same shi aƙalla, idan ka samu karas kamar guda ɗaya ma za ka iya yin wannan da shi. Idan ka samu karas guda ɗaya, za ka yayyanka shi ƙananu. Idan ya kasance kana da blender, to za ka iya markaɗa shi da shi. To idan kuma babu blender, za a yayyanka shi da wuƙa ƙanana ƙanana. Sannan kuma abu na biyu, za a samo tumatir. Idan ka samu tumatir, amma shi tumatir ɗin ana so a samu ja. Idan ka samu ja, shi ma za ka yayyanka shi ƙanana. Za ka yayyanka shi ƙanana. To abin da ake so, sai ka markaɗa su a blender. Ga wanda kuma ba su da blender, za su samu turmi mai kyau a tsaftace shi, sai a samu a kirɓa shi a turmi, a daka shi, a sa sai an markaɗa shi. To bayan ya yi, ya zama an markaɗa shi, ya tafi yadda ya kamata. To sannan abu na biyu, za ka haɗe wannan tumatirin ne da wannan ruwan karas ɗin da aka haɗa shi guri guda. Sai kuma abu na gaba, bayan nan za ka samo zuma. Idan ka samu zuma mai kyau, za ka zuba a ciki, sai ka gauraya su guri guda. Za ka same shi aƙalla ya zama kamar rabin kofi idan ka haɗa garin maganin, idan ka haɗa maganin kenan. To sai ka samu kuma ruwan shayi. Idan ka samu ruwan shayi ko ruwan shayi ko kuma ruwan ɗumi, wanda ko da za a iya sa sukari, amma mafi inganci a samu kamar shayi, shi ma kamar rabin kofi, sai ka haɗe su guri guda. Idan an haɗe su guri guda, sai a bar su, ko ka samu ruwa na zafi wanda yayi zafi sosai, wanda ya tafasa. To bayan nan sai ka zuba wannan mahaɗai. Idan ya huce, to sai ka samu ka sha. Akan shan wannan magani ne kafin, a misali kamar ko zuwa da yamma, kafin mutum ya kasance da iyalinsa, to sai ya sha wannan haɗi. To idan ka yi wannan haɗi, za ka samu ƙarfi, za ka samu duk wani irin abin da kake buƙata. Don wannan fa'ida an gwada ta an samu biyan buƙata. Saboda haka kuma muna so ku je ku jarraba, za ku ga abin mamaki, domin wannan sirri yana da ƙarfi. Saboda haka a je a yi amfani da shi. Kuma idan wannan shine farkon ziyartar ku, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.